Ah, Aliyu Muhammad, ya ganka da jaka ne, ina za ka haka?
Malam Musbahu, malam, kana matsayin ɗan jarida wanda yake shekara sama da 20, Musbahu, na san ka kana harkar haukar dambe.
Eh. Eh.
A ce baka san abin da zai faru ba.
Me yake faruwa?
Na ne ba mu je da kai ba harkar wasan dambe.
Eh.
Mun je Gombe da kai, mun je Katsina da kai, mun je Maraban Jinya da kai.
Eh.
Ba inda muka yi, har festival mun je Asaba da kai.
Eh.
Baka san damben da za a fafata a garin Maraban Nyanya ba ranar 6, ranar Latin da ranar 6 ga watan 8 shekara ta 2023 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya, wanda za a yi damba tsakanin Dogon Sharif daga ɓangaren kudu da Dogo Mai Takwasara, tsohon sarkin dambe.
Eh. Eh.
Ba ka san da wannan damben ba? Kuma za a yi kuma za a yi kuma damba tsakanin Ramadan Garba Ramadan da Mari Shagon Garkwace, duk baka san da wannan ba.
To ni ka ce zama bai same ni ba kenan. Aha. Duk ban sani, amma yanzu nake jin labari a tare da kai.
Ai shi yasa ka gani shirgeniya.
Wato ka ce Aliyu Muhammad zama bai kama ni ba.
So ina zama ganka.
Saboda haka zan je in ɗauko jakata. Hakikanin gaskiya ba za mu bari wannan wasa ya ban mu ba. Masu kallon mu da sauraron mu, kowa ya dan mara ya zira ido zai gan mu a gidan Idris Bambarewa idan Allah ya kai mu. Amma Aliyu, ranar da ban fuskanci wace rana kake cewa za a yi wannan wasan ba?
Ranar Lahadi 8 ga watan, ranar Lahadi 6 ga watan 8 shekara ta 2023.
6 ga watan 8. Eh.
Dan ba ne ka san tsohon sarkin dambe, Dogo Mai ka san baya yafiya.
Eh.
In baka manta ba, a garin Asaba, a inda Dogo zai ɗauko wa kansa gol wanda zai taimaki rayuwarsa, a nan Dogon Sharif ya buge shi.
Baya yafiya. Eh. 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 Eh.
To ka san yana nan riƙe da wannan abu.
Eh.
Ya ce ya ɗau fansa. Don haka wannan dambe dambe ne na ɗaukar fansa wanda za a yi shi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya.
Masu kallon mu, kar ku bari a baku labarin wannan shahararren da za a yi a gidan wato Idris Bambarewa, wato da ke Maraban Nyanya, saboda yan tifa.
‘Yan tifa.
Saboda haka ku mu zira ido, in Allah da ku biyo mu a waɗannan manyan channel a faɗin Najeriya, za ku gan mu, za ku ga wannan wasanni da za a yi shi gagarumi. Ba za mu bari damban a Dogo ya wuce mu ba a wannan lokaci.
Kuma musu babu banda wannan ma, na gaya maka akwai damben Ramadan Garba Ramadan Da shi da Manu Shagon Garko.
Na'am. A gidan dai. Eh.
Akwai damben Bahagon 'yan sanda, shi ma an haɗa shi, shi ma da wani shahararren ɗan dambe.
To. To. Eh.
Akwai damben Autan ɗan Bunza wanda zai fafata da shi da Autan na Aisha.
Eh.
Ka san Autan na Aisha wanda ya addabi Ramadan?
Eh. Eh, ina jin sa.
Wata shi ne mai gidan Autan ɗan Bunza, mai gidan Ramadan, zai je ɗaukan Ramadan.
Eh. To ai Alu, da na ji kana faɗa sai na ji kamar ni ma zama ɗan damban kan dai in kawo naushi.
To don haka yanzu yanzu ka cincimu da kanka, yanzu yanzu mu nufi Maraban Nyanya kan wannan dambe.
Eh. To. To ai Aliyu, ba ma tsayawa zan ba, yanzu ka zo mu wuce, in je in ɗauki jakata, daga nan mu wuce ba zama.
Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na a tattauna. Ga mu tare da Musbahu YouTube da kuma Mazaje Trado da kuma Damben Mazaje TV. A yau muna tare da Mamman Bashar Ɗanliti, sarkin sarakunan ƙungiyoyin damben Najeriya. Mamman Bashar Ɗanliti, ana buga damben mota kuma har an zo zagaye na biyu a wannan damben mota. Zagaye na biyu ko na uku? Zagaye na biyu a wannan damben mota. Zagaye na uku kai. To yanzu za mu iya cewa ya damben ta kaya ne ko kuma ya ake ciki a wannan harka ta dambe?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kowa ya sani, damben nan ya ɗauko harama kuma kowa yana so ya participate ɗin shiga harkar damben nan wanda ake da competition a jihar Kano, wanda jihar Kano ita ce wadda tafi kowa zuba 'yan wasa wanda za su yi participating ɗin wannan wasa na damben gargajiya. To dambe dai da ake na damben mota an zuba mutane da dama, yanzu gashi an kai ga zagaye na uku, wanda a taƙaice akwai mutane 20 wanda suka rage wanda ba su faɗi ba. Kuma a ranar Juma'an nan idan Allah ya yarda gobe za mu ɗora ga cigaba da damben mota ɗin nan na mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. To wannan dambe abin da yake badawa yana ba da cewa tunaninsa dai zai iya yiwuwa a ce wani sabo ne zai ɗauka. Don saboda ka san duk abin da ka ce baka da rabo a kan shi, ko kana ciki ma akwai abin da zai fidda kai. Ko ka ƙi zuwa ko ka tafi wani wuri kwaɗayi ko kuma ka tafi wani wuri daban. Balle yanzu tun da aka fa damben nan na mota, sauran ƙungiyoyi sun zo sun ɗora su ma damben mota. Ana yi a birnin Kebbi, ana yi a Katsina. Bayan ba a ƙara wannan ba, amma duk da haka dai kowa da ka sani Promoting ne yake yi don ya daga harkar damben. Ba za a hana mutum ya ce ya yi promoting ba ko ya ba shi mene shawara ma ba shi. To da haka muna sa ran cewa idan Allah ya yarda zuwa sati 2 mu yana iya yin final ɗin nan, don saboda gari ne na ruwa na damuna, kuma duk yanda aka zo aka buga damben nan waɗansu za su iya jin ciwo, za su iya samun matsala, dole za a ɗan jira kamar haka mutum ya ɗan warke a samu a cigaba da dambe. Allah da muna zuwa sati 2, nan da sati 2 za a ba da wannan mota a samu zakaran da zai zama zakara a wannan shekarar.
An san adadin mutanen da suka rage a kowane ɓangare, kudu, arewa da kuma gurmaɗa?
To gaskiya a cikin dai gurmaɗa wanda ya rage mutum ɗaya ne. Arewa tana da mutum 9, kudawa na da mutum 10, gurmaɗa na da mutum 1. Shine garkuwar Yahaya wanda ya rage, kuma an riga an yi zaɓe yau da safe, kuma za a fara sakamako idan Allah ya da nan da aljima in Allah ya da.
Manu fa ya fita ne ko kuma an masa hukuma ne ya samu hukuma?
To na farko Manu da shi aka fara damben nan ya san daraja abin kuma ya san amfanin shi. Ya tafi Lagos. To kaga ai ana kiran shi ya zo, bai da lokacin da zai taso daga Lagos a ce ya zo ya buga wannan wasan ya koma. Shi kuma wasa dai ainihin sa bai kamata a jira ba. Dan wani ya fita rabon wani zai shiga. Muna fatan dai in Allah ya yarda dai ba shi a ciki, sannan an riga an baka ko ba a ciki amma wuce wurin.
To, salamu alaikum masu kallon mu dai, muna tare a wannan lokaci da damben mazaje da kuma mazaje Tirado da ni Musbahu Kano YouTube a wannan lokaci. Sarki na masu aikin dambe a faɗin Najeriya, Mamman Bashir Ɗanliti. Kamar yadda abokin aiki na Aliyu ya yi maka tambaya akan damben mota, to da yawa mutane hankalinsu ya karkato ga wani guri wanda yanzu suka gani cewa transfer ta 'yan wasan dambe ta zama ruwan dare. Yau ka ji an ce wannan an siya, wannan ka ji an ce an siya. Wai sarki, ya kake ganin wannan transfer, ci gaba ne ko kuma ya abin yake? Me za ka wa masu saurare bayani akan wannan?
Wani ma kawai tsalle zai iya koma ba tare da an saye shi.
An siye shi ba.
To na farko ba za a ce ba transfer tana da amfani, amma kuma idan aka bi ta aka ce an tafi shirme a ciki, to zai zama ba ta da wani amfani. Na farko idan ka ce wa mutum yaya wane ina so ka koma ɓangaren da nake a matsayin ku na supporters na Najeriya ko kuma ƙungiya ne ma zai sa ya koma, kamata ya ce yau idan mutum ya koma wuri kaza kimanin shekara nawa zai yi? Shekara 10 zai ko sati nawa ko shekara nawa zai ko shekara, saboda yau idan ya cinye wannan kuɗin zai iya canza wuri ko a bata mara ya canza. Wannan ba daidai ba ne. Amma kaga a matsayin na da aka zo aka ce wane ya koma wannan wuri, to wane ya koma wuri kaza a matsayin shekara kaza, kaga sai a daga a gani duk inda ya zo can zai kun koma wani wuri. Mu ƙungiyoyin dan ba Najeriya sai mu hana shi mu ce ba zai ba. Idan ka kula a jiya na yi wata sanarwa da na ce to ba wani mutum da zai koma daga wani ɓangare ka koma wani ɓangare ko dan ka sha ƙwaya ko dan kwakwalwarka ta baka da ko sisi ko dan wani abu ka bai da mutane masakar karu ka koma ɓangare, na ce na koma arewa ko na koma kudu ma da ko na koma kudu, kuma ka je ka zauna baka dambe kana saman benci. To mu muna ba da shawara ga ƙungiyoyin dambe na Najeriya inda ba su kuke kuma bata ba, duk mutumin da ya koma wani ɓangare idan ya je gidan dambe ya kwana biyu bai dambe ba wani dalili, to ka hana shi kuɗin abinci. In ba haka ba wannan canje-canjen zai bata damben. Sakar karu za su koma can wurin kawai su koma wuri su zauna sama benci, kamar dogon Shamsu da ya koma yana shagon a dogon Aleka ya koma dogon Shamsu ya zo zai zauna a benci, da ce fa ba magana ka zama wannan a benci. Idan ka zauna a benci ni ba zan ba ku da abinci ba, kuma zan ba ni duk wani mai jin magana ta zan ce in ka je gidan shi ba kai ba ku da abinci, inda ba dan ba za ka yi ba. Magana ce ka koma akalla ba a ƙasar ba, ka koma ɓangare a taƙaice ka biya musu damba ma na shekara guda, kana buga musu damba kamar yadda ake buga dambe. Ko faɗuwa kake, ai san faɗuwa kake, wanda zai buge sai an buge shi. Tunda ka'ida dambe ba zai yiwu a ce duk wani wanda yake tayin dambe so yake buge ko a buge shi. Amma haka kawai ka ɗauki jiki ka ce ka koma ɓangare kaza, wai kuma ka koma ɓangare ka je ka samu wuri ka zauna, wai yau kai dambe gobe za ka yi dambe. To amma da ma abun ma shiri ta kenan. Kaga muna ba da shawara da ƙungiyoyin dambe na Najeriya gabaki ɗaya su yi ƙoƙari duk wani ɗan dambe da sai ya transfer ba ake transfer ba, ba transfer kuɗin babu yan wasa. To amma idan ana rage su din Allah zai kawo wani ya tsaya da ƙawawansa don kuma ya fidda kuɗin kunya. A hana ba wannan, amma dai ka koma ka je ka zauna, ba za mu yi da wannan ba mu.
A maganar da ka faɗa, kamar yadda kake nuna cewa mutum zai iya komawa shekara 1 ko shekara 2 idan aka yi agirman da shi, misali ya sa hannu zan je in muku damba ne na shekara, ko kuma ya koma dindindin. Ya kake ganin wannan shawara wacce misali da ka kawo? Kana ganin cewa mutum in ya koma ya koma dindindin ne, ko kuma zai je a yi sanin da shi ne na shekara kaza ya koma wannan ɓangaren?
To akwai 'yan kallo wanda suke sha'awar da ya koma ɗin, su ce wane koma za koma kaza. Eh, kaga yanzu Dogon Shamsu da ya ce ya koma kudu a arewa, shi ya kaga ba siyansa aka yi ba. Su da suka ga abin arziki da ya ce ya koma ɓangare. Idan ya ga dama yanzu ya ce kuma ya koma kudu, ba wanda zai ce mai kala. Amma yanzu kamar Bahagon Mai Bula da su Aminu Mai Unguwa da Salai Tanko da suka ji aka ce ba an siye shi an ba shi kuɗi 200,000, amma aka ci ni ba sani ba. To kamata a ce ya sa hannu, ya kawo takarda ya sa hannu, zan yi wa kudu damba tsawon na shekara 10, ko kuma zan yi wa kudu damba na dindindin, ko kuma zan yi wa kudu na shekara 1. Ya sa hannu, ka sa hannu, ku sa hannu, bai sai je wani ɓangare yayi abin nan ba. Dole ku mai discipline, ya tsaya ya training kuma ya tabbatar da cewa ya biya muku buƙata. Ka gani, amma ka sai mutum ya je ya koma gidan mata ya zauna, ko kuma ka sai mutum it's not serious. Kaga wannan abin nan ne, ya je ya zauna bai ma san kansa ba. To ka san kamata idan ka sai dan wasa an sai a ce to kaga mun sai kaza, mun ba kuɗi, mu ne za mu yi motorin ɗinka, mu za mu ce ma i bari, ko kuma wani aka lalace je kai training. Ba wanda ba zai iya da ba wanda ba zai iya dawowa ba inda akwai motsa jiki. Amma an baka an siye ka kawai, kai ka mai da kanka ka samu wannan kuɗin ka kashe, ka koma ka lalace, ka kashe kasuwar ma yan wasan da za a siya gaba. Shi yasa ake ganin muka ce to ba ma sa a kashe yan wasan kasuwar yan wasan da za a siya. Siyan yana da amfani, amma in za a siye ka ka koma can wurin ka zama dan benci, ko kuma a siye ka ka koma can wurin ka lalace, ba za ka iya biyan buƙata ba, to me amfanin siyan ka? Yanzu kaga dai yanzu Dogon Shamsu an siye shi, amma yayi wa arewawa amfani 100% tunda ya kawo musu point point point, kuma ya sa su sun ji daɗi. To abin da ake so kowane dan wasa yayi, amma ba a yi ka transfer ɗin dan wasa da wancan ɓangaren zuwa dan can ɓangaren ba, ya zama da cewa shashasha ne. Eh, can dai ana can harkokin shirmansa ne, na wani shirmansa, ba wai dan bai yake tsaya ba, ko kuma je ma bayan wani ya gara ya je ya hau saman benci ya zauna. To wannan duk ba za mu da wannan da shi ba.
Sarki, kana ganin wannan transfer na 'yan wasa idan aka zuba ido aka bar shi da haka, nan gaba zai haifar da ɗa mai ido?
Eh, transfer na gaya maka cewa idan aka ce an kowane sakare za a je a ce zai zo gidan dambe ya ɗauki lasifika ya ce wai a ya koma kaza, ko ba zai amfani. Yanzu kamar Shagon Ruwa, ai kaga yanzu yana ɓangaren kudu, ga su Dogon Shamsun, ga su Autan Dan Banza, ga su Ramadan, ga su wane ne, duk baya dambe da su. To amma nan ya je ya buge Dogon Dan Jamilu, ya zo yana cewa ya hana shi ko sisi. To an hana ko sisi, ya ba wa zai ba kuɗi? Ka je ka bugi mai tashe wanda ka san da cewa ake so ka buge, za ka samu kuɗi. To shi ba wannan daga nan ya ce a ni ma na koma arewa. To in ya koma arewa kuma zai ci benci, mu muna kallon shi, mu dinga ɗauka kuɗi muna bashi, bai da wani amfani. Eh, ai ka yi abin kirki shi dan ba yanzu ba kadara ne yake da mu ba. Kullum ana gana ta ɗan litira san kadara litira. To yau kadara idan ya daina yin abin da ake so, wallahi ni ba ruwa da shi. Saboda me yasa? Shi dambe dole sai ka buge babba za ka yi suna, dole sai ka buge babba za a san ka, dole sai ka buge babba za ka samu ɗaukaka. Tun da kansu shago har zuwa yanzu ba wani babba, ba wani ɗan dambe da ya zama babba bai buge babba ba. Kuma wani yaron zai fara damban daga fara da ya fara buge wanda suka fi ƙarfin shi har ya kai ga sa'anninsa, har ya kai ga manyan 'yan dambe. Wani kuma na da yana yaran marka tashe zai fara sama zai ta yi. Yanzu ba na manta Shabu Jafar lokacin da zai fara tashe daga shekara guda ya fara gagagaga har ya kai cewa ya fi kowa a Najeriya. To abin da ake so kenan, amma kullun kai kana da cewa a wani ai ya mun mutunci, ko kuma wani eh muna da hannun shi wani a to ai dan baka ma take gwara idan mastara ne kai lokaci ya kai da in gidan mu da kai in na buge ka ɗauki kuɗin ma in baka. Eh, kana ɓangaren kudu ko kana ɓangaren gurma ko kana ɓangaren arewa, in na buge ka ɗauki kuɗin in baka maka alheri. Eh, in wani ma bana kai masta ga wannan ba wani abu ba ne ba, ai nema ne. Amma ce a ni na koma ɓangare guda bana yin damba da wani, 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 wannan duk shirme ne, baya kawo ci gaba a dambe, yalla ka ci ma ya lalata.
Da ƙarshe sarki, wani jan hankali za ka yi?
To magana jan hankali shine dai waɗannan yan kallo da suke da ra'ayin damban nan kuma suke ganin kishin ɓangaren su suna cewa za mu sai wane, za mu sai wane, to ya kamata su ma su dinga tsayawa suna nutsuwa. Idan mutum aka ce idan arewa ne mutum ya ce a ni na koma arewa, ba fa ihu za ka yi ba. In ma ka yi ihu ka ce ka koma arewa, to mu kuma kungiyoyi muna da hankali.
Muna da tunani in ka ce ka koma, ka koma arewa ba su yanka aka yi wato mun ji ka koma, wallahi idan baka da mu ba za mu ba ku da abinci ba. Ba mu saka dambe, in kana dambe wannan mun san ka koma ne ma kake yi, amma kawai koma ka je ka hawo zaman benci ka zauna ƙarya ne. Kuma na ba shi wani shawara, in kuma su ma in ba bata za su ba, duk mutumin da aka ce ya koma ɓangare kaza idan baya dambe ba abin da za ka yi da shi.
Sarki, akwai tambaya ta ƙarshe wacce mutane audios wanda suke faɗin Najeriya wasu suke yowa akan damban sarauta da kuma damban mota, bambancinsa suke so wai sarki ya bambance musu. Sun ga damban sarauta babba da yara kowa yana iya shiga abu ga wannan dambe, amma wannan damban da aka sa wai iya matasa ne ko kuma manya ma ana iya sa su a ciki?
Na farko wannan damben mota da aka yi, idan aka ce sarauta, shi kanshi Musbahu Kano ya kamata in yana so zai ɗauko lakwaninsa. Aliyu ɗan jarida yana iya ɗauko kambunsa ya ci kai, ni ma so nake in samu sarautar nan. Ba za a iya cewa ba za a sa mutum wai mutum yana neman sarauta a ce wai an wane wane wane, a'a ba. Lokacin da aka zo za a yi damben sarauta ba an ce Dogo Mai Takwasara a cire shi ba zai shi zai ci. Muka ce ba za mu cire ba, wanda ya ga zai iya zuwa ya buga. Nan gaba da sarauta ta kama mutum 10 ne ma, shekara ila shekara mai zuwa idan ta zo za a kada damben sarauta. Idan an ga dama mutum ya ga dama ce shi kadai ya ce a ni zan zo gidan be, ko kuma ka samu mutum uku ne ko huɗu, sauran suka ce duk ba sa yi, to shi kenan sai a zo a buga dambe. Amma yaro ya ga yana iya yi, ni ma na neman sarauta na zai iya bugawa. Shi kuma wannan dambe da aka yi na matasa ne da kuma tsakiya, yanzu kowa ya sani Dogo Mai Takwasara da Alƙanin Bello, duk wanda aka sa dambe su ta an fi ƙarfin su, to shine sa su kaɗai ne aka ajiye. Duk wani wanda zai zo shiga dambe irin su Shagon Bagon Yan Sanda, irin su Garkuwar Cindo, su waye, ba wanda ba zai ba neme ya zo ya ci gaba. Amma ya san da cewa yaran sun taso ba zai samu abin da yake so ba, shine yasa kaga ba kawai sanda da kansa cewa kai ni ba zan yi ba, amma kaga ya tafi can birnin Kebbi yana yi saboda ya san jihar Kano dan ba ne wanda zai san da cewa na wahala ne, na neman wahala ne, ya ga dole ya tafi can wurin yana yi. Ai haka ne, in kaga ba za ka iya ba za ka iya canzawa ka ce bambancin sarauta kenan da wannan da dan haka na mota ko na gwamna haka.
Gaskiya ne. To masu kalmar sauraron mu a wannan lokaci, kamar yadda kuka ji mu da wato Sarki Mamman Bashir Ɗanliti wanda muka tattauna a wannan lokaci. To a yanzu
Kai ne sarkin sarakunan ƙungiyoyin damben Najeriya, kuma in ba na san kila kaji irin kwaramniyar yadda take faruwa tsakanin Ali Zuma mai gidan damben Diye da Ɓamɓarewa Idris Ɓamɓarewa mai gidan damben Maraban Nyanya, inda suke musayar yawu, kuma an ji kai ne sarki kuma baka sa baki ba, baka tsaye da wannan cece kuce ba, ba kuma ka ba kowa haƙuri ba. Me yasa?
To gaskiya na farko ni abin da zan ce wannan abin nasu abin dariya ne, saboda kowa dai gidansa garinsa daban, kowa arziki shi daban. Shi yasa kullum muke faɗan cewa duk abin da ya haɗa dai kan ɗan dambe ne, wani ɗan dambe ya tafi can wurin, wani ɗan dambe ya tafi can wurin. Abin da ake so kaka hana ɗan dambe je ko ina, shi ɗan dambe na kowa ne. Abin da sake nan muke renon waɗansu matasa kenan, saboda in ka reni matashi dan wancan ya tafi wannan zai zo, in dai ka yi adalci wannan ya tafi wannan zai zo. Da haka ni ina roƙo ga cewa duka da Ali Zuma da Bambarewa su yi haƙuri su mai da wuƙaƙen. Ita gaskiya dai gaskiya ce, dukkan mu idan mun yi wa yaran nan adalci kowa zai sani, idan ba mu musu adalci ba kowa zai sani. Wanda kai wa adalci shi ne zai zo inda kake. Shekarun baya da suka wuce Allah ta ce ku ce da Allah ta Ali Zuma da Turko, kowa da zai fuskantar juna. Idan kula biya yan kallo, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, to abu zai lalace. Da haka ku yi haƙuri ku mai da kuɗin kasuwa ce, in ka gyara za a zo inda kake, wancan ma ya gyara za a zo inda yake. Da haka mu abin da za mu ce muna ba su haƙuri da Allah su yi haƙuri su mai da wukar, su mai da wukar da Allah. Mu mun riga mun girma ba za mu yi faɗa ba, kuma ba za mu ce komai ba.
To a ƙarshe akwai mun ji Ɓamɓarewa Idris Ɓamɓarewa mai gidan da manya yana cewa kamar kai ne dama dai sarki, wai ya kamata a ce wai ka sa inda za a wai kuɗin ƙwaro su fito wai akan wannan. Sarki, me zaka ce da wannan?
To kuɗin ƙwaro ai Ali Zuma yayi magana, shi da kanshi Ali Zuma yayi magana da kansa, ya ce kuɗin ƙwaro suna hannunsa, kuɗin halo suna hannunsa, kuɗin ƙwaro suna hannunsa. Kuma lokacin da aka yi wannan ajon an yi ajo ne akan cewa ya samu naira 250,000. Shi Ali Zuma ya ɗauki wani abu ya bashi, ya turo min 50,000, shi ma kuɗi na ce Ali Zuma ya ba wani, ya turo 50,000, ya ba da 50,000. Ni kuma daga cikin 50,000 ɗin makwaro da ya matsa min na bayi 30,000, ni akwai dubu na bayi 20,000, akwai 30,000 a hannuna. Kuma lokacin abin da ya samu Ali Zuma wannan no cash ɗin nan da aka yi, kuɗin da suke hannunsa kaga babu su. Daga nan ya tafi gida kuma ga abubuwan da suka same daga baya. Amma laifin Ali Zuma ɗaya ne, da ya dawo ya kamata a ce ya san ya haɗa kuɗi, tunda kuɗi ne na bakin duniya na mutane. Kamata ya ce samu ya ƙoƙari ya haɗa kuɗin nan ya ce ga kuɗin yaron nan.
Amma to Ali Zuma tunda yana bawa 'yan dambe kuɗi, kuma kowa yana kallo, fitar da 500,000, dubu ɗari nawa ya bayar, kuma ba inda ba a samun kuskure. Da haka kowa na iya samun kuskure. Da haka muna fatan dai su yi haƙuri su bai da hukar da Allah, tunda Ali Zuma ya ce shi da kanshi wuyan a ya faɗi wannan, shi da kanshi ɓangare yana da gaskiya tunda ya ga ba bayar ba, kuma shi yaron shi yake mita. To duk abu ne dai wanda ya zama na cewa su yi haƙuri su bai da wukar, a san yadda za a yi mafita dai a wuce wannan wurin.
An ji Ɓamɓarewa na cewa zai je hukumar kare haƙƙin ɗan adam, wato human right kenan, akan wannan batu. Ya kaji wannan batu?
To, magana human right ai magana ce, shi Ali Zuma shine human right, tunda shi yawan wannan abu nan da idan babu yau akwai gobe. Bayan da za a yi a ce ka danna hakkin mutum, dole Ali Zuma zai ba da kuɗin, tunda ba za ka danna hakkin mutum ba kuma kai ne ka bashi, ba a kyauta kuma a ce an fasa. Kuma na san dukkan su cikin su ba wanda baya kyautata wa dan bai bashi ya mai ajo ya bashi kuɗin kuma a tafi lafiya. Da aka siya haƙuri dai, komai za a yi dai. Shi dai Ali Zuma ga wani ga ba kuskuren sa, kuma shi ma kuma Ɓamɓarewa da ya ga yayi magana din, kila ba mamaki dan wani abu ne ya ɗan haɗa su sama kaɗan suka ɗan fara hargitsi, sai dai mai da wukar kawai.